Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Amurka ta kaddamar da wani hari da ta ce an aiwatar kan 'yan ta'adda a yankin arewa maso yammacin Najeriya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Amurka ta kaddamar da wani hari da ta ce ta aiwatar kan 'yan ta'adda a yankin arewa maso yammacin Najeriya. Shugaba Donald Trump ne ya bayyana haka cikin wani sako da ya wallafa a shafin Truth Social a daren ranar Alhamis. A cewar Trump, an kashe 'yan ta'adda da dama a harin, wadda ya danganta da ma'aikatar yaƙin Amurka. Trump ya sake sanya Najeriya cikin jerin ƙasashe da ake kallo suna da matsala, musamman saboda zargin kisan kare dangi kan Kiristoci. Hakan kuma ya umarci ma'aikatar yaƙin Amurka da su shirya domin ɗaukar mataki a Najeriya. Yau da daddare, bisa umarni na a matsayin babban kwamandan sojojin ƙasar Amurka, na kaddamar da mummunan hari kan 'yan ta'addan ISIS a arewa maso yammacin Najeriya, waɗanda suka daɗe suna kai hari kan kisan zalunci musamman kan Kiristoci, ba su ji ba ba su gani ba, irin waɗanda aka daɗe ba a gani a tsawon shekaru masu yawa ko ma karni. Na taɓa gargaɗin waɗannan 'yan ta'adda cewa idan ba su daina kisan Kiristoci ba, za su fuskanci munanan sakamako, kuma yau da daddare hakan ya tabbata. Ma'aikatar ya ta aiwatar da munanan hare-hare irin waɗanda ƙasar Amurka kaɗai ke iya kaiwa. A wani hannu kuma ku je mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima tare da gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum sun ziyarci waɗanda suka jikkata sakamakon harin kunar bakin wake a wani masallaci a jihar Borno. An kwantar da waɗanda suka jikkata a asibitin koyarwa na jami'ar Maiduguri da kuma asibitin kwararru na jiha da ke Maiduguri. Yayin ziyarar, mataimakin shugaban ƙasa da gwamna sun jajanta waɗanda abin ya shafa. Harin ya faru ne a ranar Laraba yayin da wani ɗan kunar bakin wake ya shiga masallacin a sirrance tare da tayar da bom. Harin ya yi sanadiyar mutuwar mutane biyar yayin da 32 suka jakkata. Da yake magana da 'yan jarida, Shettima ya ce ya je Maiduguri ne a madadin shugaba Bola Ahmed Tinubu domin jajantawa waɗanda abin ya shafa da al'umman jihar Borno. Ya tabbatar da cewa gwamnatin tarayya ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen kawo ƙarshen ta'addanci da dawo da zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasar. Zulum ya kuma yabawa da ƙoƙarin gwamnatin jihar Borno wajen tallafawa ayyukan tsaro na gwamnatin tarayya. Ya ce gwamnatin jihar na aiki tare dare da rana domin ƙarfafa tsaro da kare rayuka da dukiyoyin jama'a. Tawagar ta samu bayani daga daraktan cibiyar jinya ta Muhammadu Buhari, wadda ta bayyana cewa an sallami da dama daga cikin waɗanda suka jikkata bayan samun sauƙi. Ya kara da cewa sauran na ci gaba da samun kulawa yadda ya kamata, sai dai mutum ɗaya har yanzu na cikin mawuyacin hali. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.